Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son siyan ɗan wasan gaba Rafael Leao, sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba ta son ɗan wasan ya bar ta. Sai dai a cewar jaridar Le Temps Sport, Paris Saint-Germain ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba kuma tana shirin kashe euro miliyan 80 kan siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shirye take ta fasa bankinta domin kashe maƙudan kuɗaɗe wanda ya kai jimillar euro miliyan 100 masu ban mamaki kan siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Declan Rice, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. Ana alaƙanta Rice da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a ƙarshen kakar wasa ta bana. A cewar majiyoyi da yawa daga ƙasar Ingila, Arsenal ce kan gaba wajen tseren siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da neman kammala ƙulla yarjejeniya da mai tsaron ragarta David De Gea kan sabon kwantiragi. An bayyana cewa De Gea yana shirin rage albashinsa kuma yana da manyan abubuwan ƙarfafawa a cikin yarjejeniyar tasa, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na sha'awar siyan ɗan wasan gaba Mason Greenwood sakamakon rashin tabbas kan makomarsa a Manchester United, in ji Daily Mail Sports. A cewar wani rahoto daga jaridar Features, tsohon ɗan wasan Barcelona Lionel Messi yana son komawa ƙungiyar ta Catalonia bayan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana da PSG. An bayyana cewa ɗan ƙasar Argentina wanda ya lashe gasar cin kofin duniya ya samu tayi daga ƙungiyoyin Saudi Arabia tare da Inter Miami, amma ya fi son ya ci gaba da zama a Turai tare da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da alama. A cewar jaridar Sport, Lionel Messi ba shi da sha'awar barin yankin Turai da murza leda. Rahoton ya ƙara da cewa Leo zai shafe aƙalla shekaru 2 kafin ya fara tunanin barin yankin Turai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ta sanya hannu kan tabbacin Harry Kane shine babban ɗan wasan da za ta siya a matsayin sabon ɗan wasan kai hari a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Suna son haɗa Harry Kane da Kylian Mbappe a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Le Parisien PSG ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana son siyan sabon mai tsaron raga kafin fara kakar wasa ta gaba, kuma tana sha'awar siyan golan Borussia Dortmund Kobel, in ji Bild. Edouard Mendy da Kepa Arrizabalaga ana danganta su da ficewa daga Stamford Bridge a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma Blues ta yi imanin cewa mai tsaron ragan mai shekaru 25 zai zama wanda zai maye gurbin su. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Inter Milan na tunanin zawarcin Marcus Thuram da Roberto Firmino domin tantance ɗaya a cikinsu wanne ne zai fi sauƙin farashi domin mayar da Romelu Lukaku aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Daily Express. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun shirya haɗawa da ɗan wasa a cikin yarjejeniyar neman siyan Jude Bellingham domin taimakawa wajen rage farashin siyan ɗan wasan na ƙasar Ingila. An bayyana ɗan wasa Brahim Diaz shine sunan da aka ambata a matsayin wanda za a haɗa a cikin yarjejeniyar siyan Jude Bellingham, kamar yadda Paco Sar ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta shirya tsaf domin baiwa Vincent Kompany ingantaccen sabon kwantiragi domin ci gaba da zama a ƙungiyar a matsayin kocinta don kawar da zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke yi masa, in ji Daily Mail Sports. Wani labari ya tabbatar da cewa daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG Luis Campos yana sha'awar naɗa Jose Mourinho a matsayin sabon kocin ƙungiyar PSG na gaba. Babban kocin na ƙasar Portugal zai kasance a buɗe domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma kuma ya karɓi aikin horar da ƙungiyar ta Paris, in ji jaridar RMC Sports. A nan kuma an tabbatar da cewa akwai kyakkyawar dama Lionel Messi zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan hukumar gasar La Liga ta amince da tsarin kuɗi na ƙungiyar, kamar yadda aka bayyana cewa shugaban ƙungiyar Joan Laporta zai gabatar da shirin ƙungiyar ga hukumar gasar La Liga, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sake nuna sha'awarta na siyan ɗan wasan gaba Wilfried Zaha, sai dai kuma an bayyana cewa ɗan wasan an yi tayinsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, kamar yadda aka bayyana cewa ƙungiyoyin Al Nassr da Al Ittihad na ƙasar Saudi Arabia har yanzu suna son ɗaukar ɗan wasan, amma an bayyana cewa ɗan wasan ya fi son zama a nahiyar Turai domin buga gasar cin kofin zakarin nahiyar Turan, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana.
A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcin fitattun 'yan wasa huɗu a wannan bazarar, tare da James Maddison, Ivan Toney da Declan Rice suna cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar za ta yi fafutukar saya a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Telegraph Football ce ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba Jonathan David daga ƙungiyar Lille. An bayyana cewa ɗan wasan gaban ɗan ƙasar Canada yana da darajar euro miliyan 65 idan har za a siye shi. Sky Sport Day ta faɗi hakan. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa, ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas, idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda. To me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.